Almajiranci ya faro daga fadan Manzon Allah. Aba Huraira yana ɗan ƙaramin yaro da ƙarancin shekaru ya baro garinsu ya dawo Madina ya zauna, babu abin da yake yi sai halartar majalisin Manzon Allah inda yake ɗaukar darasi.
Gwamnati to ai karatunta ma da ta san muhimmancinsa ya kai ta inda ta kai, ai bata iya masa gata ba.
Na taso daga jihar Jigawa aka kawo ni nan garin dalilin zan yi karatu. To farkon zuwa na gaskiya na tsinci kaina a wani hali gamo da rashin abinci.
Dan almajiri, Allah ba mu ruwa mu sha.
Almajiranci kalma ce guda ɗaya da ke ɗaukar ma'anoni guda biyu. Wato tsarin koyar da yara ƙanana karatun Alƙur'ani inda ake tura su wajen malamai domin su haddace da kuma iya rubuta shi. Wannan wata hanya ce da ta zama wani rumbu na samar da malamai, limamai da ma alƙalai. To sai dai wannan ɗabi'ar ta gurɓace tun bayan zuwan Turawan mulkin mallaka, sakamakon samar da makarantun boko da ya samu goyon bayan gwamnati ta hanyar ɗaukar nauyi domin samar da ma'aikata, abin da ya fara gurgunta tsarin tsangayu da maishe su baya. Bincike ya tabbatar da cewa janye ikon masarautu ya koma ƙarƙashin mahukuntan gwamnati shi ma ya taimaka gaya wajen rushewar tsarin asali na almajiranci. Wannan dalili shi ya haifar da samuwar sabbin jerin almajirai waɗanda ke gararan ba a titina suna aiwatar da barace-barace, ɗabi'ar da a hankali take maye gurbin asali da ma'anar almajiranci.
Wannan tsari na bara daga baya ya shigo Musulunci. Asali babu shi, amma daga baya bayan zuwan Turawa, lokacin da Turawa suka zo suka kama arewacin Najeriya kuma aka murƙushe daular Usmaniya kusan shekara 100 da suka wuce. To Bature da ya zo, abin da ya fara lura da shi shine ya zo da tsari na yaya zai kafa tsarinsa wanda zai maye gurbin tsarin da ya zo ya tarar. In ka ɗauka ka ga a kudancin Najeriya da yake sun same su da tsari ba irin wanda muke da shi a nan ba a arewacin Najeriya. Mu arewa daular Usmaniya ta kafu kuma akwai sarakuna a duk ƙasashe da waɗanda akwai tsari na mulki, akwai tsari na siyasa, akwai tsari na shari'a ingantattu. Saboda haka da Bature ya zo bai taɓa waɗannan ba. To amma saboda yana da tsarin da yake so ya maye gurbin shi wannan tsarin da ya samu, sai ya taɓa tsarin ilimi wanda shi ne shi wancan tsari na almajiranci da muka sani. Aikinsa dama shi ne ya training ɗin matasa waɗanda za su zo su zama malamai da masu wa'azi da limamai. To sai Bature ya zo da tsarin boko. Shi wannan tsari na boko sai aka ɗora shi a ƙarƙashin gwamnatoci waɗanda su suke tallafarsa, ake ɗebo kuma ɗalibai. Shi kuma wancan tsari na almajiranci da suka tarar, tunda Bature yana da wancan tarihi da muka bayar na yadda tsarin tsangaya ya samo asali a tun a ƙasashen Turai a Andalusia lokacin da Musulmi suka yi mulki. Sun san cewa wannan tsari shi ne ya ba wa dauloli duk inda suke na Musulunci ginshiƙi na koyar da ilimi da tsari wanda yake samar da malamai da masu wa'azi da limamai, wanda shi ne ginshiƙin al'umma. To don su karya shi sai suka shigo da wancan tsari na boko, aka fara makarantun boko na je ka dawo da na kwana, kuma aka sa gwamnati ta tallafi wannan tsari, kuma ake ɗebo 'ya'yan talakawa kyauta ana sa su suna yi ana kula da su.
Babban abin tambaya a nan shine wane ne almajiri, kuma yaushe aka fara tsarin karatun tsangaya na almajiranci a arewacin Najeriya, ko kuma mu ce a ƙasar Hausa?
Shi idan aka duba tarihin Musulunci za mu ga cewa almajiranci ya faro daga fadan Manzon Allah. Domin Aba Huraira yana ɗan ƙaramin yaro da ƙarancin shekaru ya baro garinsu ya dawo Madina ya zauna, babu abin da yake yi sai halartar majalisin Manzon Allah inda yake ɗaukar darasi. To kaga za mu iya cewa almajiranci asalin asalinsa a Madina aka fara shi a fadar Manzo sallallahu alaihi wasallam.
To bayan nan kuma da Musulunci ya haɓaka, ya fara fantsama ƙasashe, Musulmi sun kama ƙasashen Larabawa da wasu yankuna na Turai inda aka kafa daular Andalusiya. To za a iya cewa ainihin tsari ingantacce na tsangaya ya samo asali daga Andalus. Saboda a wannan lokaci da Musulmi suka kama yankin da yanzu ake kira da zirin Iberia, wato Iberian Peninsula, inda ƙasashen yanzu Spain da Portugal suke. An kafa daula ta Musulunci wadda ta shekara kusan 700 tana mulki a wannan wajen. To a lokacin Musulmi sun haɓaka, sun tumbatsa, ilimi ya yi nisa yadda kimiyya ta haɓaka, kuma duk wani ci gaba da zaka iya kira a yanzu a duniya zaka alaƙanta shi da wannan daula ta Musulunci ta Andalusiya, da wadda kuma aka yi a Bagadaza lokacin da Musulmi suka yi ta fassara littattafai daga Girka zuwa Larabci, kimiyya ta yi ƙarfi. To a Andalus a lokacin zaka ga duk inda masallaci yake ana ware makaranta wadda ake koyar da yara ɗalibai na Musulmi. Kuma yawancin makarantar za a ga ta kwana ce, za a yi musu ɗakuna mutum hurhuɗu, a nan za su zauna su yi karatu har su kai wani matsayi da za a iya yaye su. To a taƙaice za ka ce wannan shine tarihin daga ina almajiranci ya faro asali, kuma ta ya aka yi shi wannan tsari na tsangayan Musulunci ya haɓaka.
Neman ilimi dai a wannan lokacin abu ne da ke son zama barazana, musamman a wannan lokacin da tsadar rayuwa ta yi katutu a cikin al'umma, kamar yadda wasu daga cikin ɗaliban suka bayyana mana.
To gaskiya dai rayuwa dai tana tafiya daidai dai misali, tunda dama dai da abin da zaka samu dai a rayuwar nan dole dama dole sai ka yi haƙuri kafin ka kai matsayin da zaka same shi, musamman ma dai rayuwar makaranta. Dole dama akwai wanda zaka zauna da su, dole sai ka yi haƙuri dai. Wani za a gani yadda kuke abin nan da shi, kai ka kai ba haka kake so ba. To amma me, tunda dai Allah ya sa haka, Allah ya haɗa ku zama tare da shi, dole haka za ka yi ta haƙuri da shi har zuwa Allah ya kawo lokacin da za a zo a rabu. Kuma dole sai dai ana tunanin kuma ya za a ƙara haɗuwa wani lokacin. A nan cikin gidan nan muke kwana, nan cikin gidan ɗaki na kusar kwana yau nan. Jiya ne ma ɗakin maƙotan ɗakin namu shi ma ya rushe jiya. To kuma dai gurin dai gashi nan dai sai a hankali ne dai. So da dama dai lokacin ya zo abubuwa da dama, kafin ma ya tambaya ina ganin alamun yadda nake, zai ce, "To kai me kake buƙata ne haka kama da yanayin ka yayi waye waye ya canza?" Sai ce me ka faɗa, sai in faɗa mai. Wani lokacin ma kawai ma in na ji ma abin da dama kawai in ce mai a'a ba komai. In kuma daga saboda ni yanzu ma ina ɗan sana'a da nake ɗan taɓawa, ana ɗan samu dai daidai gwargwado, yan buƙatu dai ƙananu wanda ba a abin nan ba a rasa yadda za a biya buƙatun daidai misali. Kamar irin dai sai ɗan ɗinka suturan nan, ɗan takalmi haka, ɗan kuɗin da zaka sai abinci ma wani lokacin, tunda yanzu abubuwa sun canza, yanzu baran ma an ka fita gurin wanda zaka je ma bara, su kansu yanzu buƙata suke yi saboda halin da aka cika na yanzu na rayuwa. Amma yanzu ɗan dai buƙatun nan dai wanda ba a rasa ba, har ka ɗan iya samu ma wani lokacin ka ɗan taimakawa ɗan wani ma ɗan abin da ba a rasa ba.
To baya ga fassara ta masana akan wane ne almajiri, shin su waɗanda suka biyo wannan turba ta almajiranci, wa suke ganin ya cancanci a kira shi da suna almajiri?
To almajiri yanzu wasu sun masa fahimta yanzu kamar a wannan zamanin yanzu da muke ciki, in aka ce almajiri akwai wanda suke ɗauka kawai wanda yake bara yake bara yake waye. Amma a da can in ka ce almajiri, abin da ake ɗauka mu almajirai masu karanta Alƙur'ani. Amma a yanzu kalmar ta rarrabu da yawa, akwai masu bara, su ma almajirai ake ce musu, wanda suke kullum mutum ba a shi da wani abu sai dai ya fita ya je i bara, ya je ya dawo, ya je i bara, ya je ya dawo. To amma a da in ka ce almajiri ana ɗauka cewa wanne ya taso daga garinsu, ya ciro daga garinsu, garin da aka haife shi, ya taho wani gari mai nisa saboda ya samu dama na zama ba tare da an ɗauke masa hankali ba, ko 'yan uwantaka 'yan uwa a gida, ko kusanci da iyaye, ya ɗauke masa hankali, ya hana shi aiwatar da abin da yake so ya aiwatar na karatun Alƙur'ani da gaske yadda ya kamata. Saboda irin wa'annan abubuwan wani lokacin suna hana mutum ya tsaya yi karatu yadda ya dace, ganin 'yan uwa ko kuma kusanci da iyaye ko kuma waye. Amma in ya zama ka taho wannan abin ka taho yi gaba ɗaya, to ana samun ci gaba, ana samun Wannan ɗin ka tabbatar wannan abin da ka zo yi ba abin da yake a gaban ka sai shi. Babu tunanin wani wai wani zai zo ya ce maka kaza daga gida, ko wani zai zo yana neman, ko wani zai zo yana neman ka. To waɗannan su ne aka sani almajirai, wanda zai taso daga wani waje. Shine akwai masu cewa ma wannan kalma an ciro ta ne daga almuhajir, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga ya wannan daga Makka ya koma Madina. To mu ma ana tasowa daga garin da kake mahaifarka ka zo wani gari saboda ka zauna ka samu ka haddace Alkur'ani mai girma. To wannan shine almajiri. Wannan shine ka'ida ta almajiri. Amma duk sauran da masu bara ya kamata a ringa ce musu su irin wannan. Shi almajiri wannan kuma in kaga ya dan fita, to neman abinci ne, abincin da zai ci ya dawo. Wannan shine in dai da manufa ta karatu aka kawo shi, to wannan ita ce manufa. In ya zo ya yi karatunsa, ya fita ya dan nemi abinci da zai ci ya dawo makaranta. Amma ba wanda zai fita tun daga safe har yamma bara kawai ya tafi ba. Wannan mai bara ya kamata a ringa ce mai. Almajirai kuma mu ne, inda duk inda akar makallawa yake, da ka ce akar makallawa zaka ji ya ce almajiri. Kaga yana nufin ɗalibi kenan, kamar ɗalibi shine almajiri, ɗalibi neman ilimi. Wannan shine.
A baya dai mun sha jin irin kokawar da masana ke yi dangane da irin illar da almajiranci ke haifarwa a halin zamantakewar mutanen arewacin Najeriya, lamarin da har yanzu suke ganin muddin ba a ɗauki matakan da suka dace ba zai yi wa arewa illa mai muni.
To yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, idan aka bi ƙididdiga da ake yi kusan a 'yan shekarun nan, an tabbatar da cewa akwai yara waɗanda suke yawo suna gararamba a kan tituna, ba sa zuwa makaranta, sama da mutum miliyan, yanzu ana magana kusan miliyan mutum 15 a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. To amma kashi 80 na waɗannan yaran a arewacin Najeriya ne. Kashi 80, ana maganar sama da miliyan 10 na waɗannan yara da ba sa zuwa makaranta suna gararamba a arewacin Najeriya ne. To waɗannan yara ya kamata a ce dukkansu ko da ba sa zuwa makaranta, aƙalla dai a ce to suna da wasu sana'o'i da suke yi wanda za su tallafi kansu su tallafi iyayensu. To amma sai gashi ya kasance suna ta gararamba a tituna, wanda waɗansunsu suke shiga ƙungiyoyi marasa kyau irin su Boko Haram da irin wannan harkar kidnapping. Kuma ko ba wannan, za ka ga cewa in ka bi cikin garin manyan garuruwa a arewacin Najeriya, duk inda ka je za ka ga waɗannan ƙananan yara suna yawo a tituna gungu-gungu. Abin takaici, da safe in ka fita sai ka ga yarinya da ɗan bokiti a hannunta da ko awara ko ƙosai ko ƙuli ko wani abu, yara sama da 20 ko 15 suna biye da ita, wanda ana siya ana ba su sadaka. Akwai takaici a wannan. Kuma iyaye ne sun ajiye haƙoƙinsu sun turo wa al'umma. Kuma shi yaro kullum ana son ya samu soyayya ta iyayensa, musamman uwa. Yaron da ya taso ba uwarsa, za ka ga cewa akwai abu da yake missing seriously, wanda na yadda halayyarsa take ginuwa. To ya taso ba uwa ba uba, kuma ya zo cikin al'ummar da bata damu da shi ba, bata san da shi ba, ba ruwanta da shi. Sai ɗan abin da ɗan ba a rasa ba, za a ɗan jefa musu 'yar sadaka ta ƙosai ko ta waina ko ta ɗan abinci. To wannan yaron duk da ya taso a irin wannan yanayin, ana kashe masa tausayi da imani a cikin zuciyarsa. Saboda haka zai iya zama kowane irin mutum a gaba, saboda ya taso a al'ummar da bata kula da shi ba, bata san da shi ba, bata damu da shi ba. To shi dan me zai kula da ita ko ya damu da ita? To wannan shine babban haɗarin da arewacin Najeriya take fuskanta. Kuma muna gani a 'yan shekarun nan, daga lokacin shekara 15 baya zuwa yanzu, yadda arewan nan ta lalace. Kuma me ya jawo lalacewar nan tata? Talauci ne. Talaucin da ya haifar da abubuwa irin su Boko Haram da kidnapping da duk matsaloli irin wannan, kuma kullum daɗa gaba suke. So ya kamata a gane cewa wannan tara almajirai da muke yi a sake su, to kamar bom ne, gashi nan ya fara farfashewa. To kuma nan gaba ba a san ina zai je ba. So al'umma tana da haƙƙin ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta juya akalar yadda ake almajirancin nan don samarwa da al'umma mafita, musamman wadda za ta zo nan gaba.
Kasancewar waɗannan naƙasu da ake wa masana harkar almajiranci na ganin cewa lokaci ya yi da ya kamata al'umma su iya bambance tsarin karatun tsangaya da kuma barace-barace, musamman 'yan zamani da ke ganin cewa ya kamata a daina tsarin na almajiranci ga baki ɗaya.
In bai zama almajirai kaɗai ba, in mun kalli fuskar tarbiyya, al'umma ce gaba ɗaya. Hakika kai za ka zama shaida, kowa ya zama shaida mai jin wannan tattaunawa, yadda tarbiyya take da ba haka take yanzu ba, walau ga 'ya'yan da suke gaban iyayensu, walau ga 'ya'yan da ba sa gaban iyayensu. To a tsangayancen ma haka ne. Yadda almajiri da yake biyayya ga malaminsa, yake kuma girmama kansa, yake mutunta kansa, za ka iya cewa yanzu akwai ɗan canji gaskiya, ba kamar da ba. Da za ga cewar ai ba ma kowanne irin gidan aiki malami zai bar ɗalibinsa ya je aiki ba. A wannan lokaci malaman suna da yawa wadatar da suna iya saka ido ainihin akan ɗaliban nasu. Saɓanin yanzu da wani lokacin za a ga saboda ƙarancin taimako da malaman suke samu daga iyayen yara da ɗawainiyar rayuwa, ba kowane malami ne yake da himmar bibiyar duk inda yaro ya je ba. Amma tabbas da can za ga cewa shi kansa gidan aikin sai malamin ka ya gamsu da ina za ka yi aikin sannan za ka yi. To yanzu kuma saboda yanayin matsi da sauransu, za ka iya cewa gaskiya akwai a wasu wuraren da ga akwai ƙarancin tarbiyya ba kamar da ba. Wannan kuma bai taƙaita ga almajirai kaɗai ba, dukkan al'umma ne. Tarbiyya kullum sai dai a ce Allah ya gyara, amma ba za a ce tana nan kamar yadda take da ba.
Shin waɗanne irin alfanu ne bayan na killacewa da tanadar Alƙur'ani da tsarin tsangaya ke samarwa al'ummar musulmi, shi wannan tsari na almajiranci zai iya samarwa ga ɗaukacin al'umma?
To, a gaskiya akwai gwamnatoci da suka ɗan yi hoɓɓasa, musamman ita gwamnatin Jonathan Goodluck. Saboda a karon farko a lokacinsa aka samar da wasu tsangayu kusan guda 56 a arewaci har ma da wasu ɓangarori na kudancin Najeriya. Domin ana son a ga cewa maimakon yadda tsarin yake tafiya an zamanantar da shi. To wannan ƙoƙari ne mai mahimmanci da aka kawo, amma unfortunately, wato takaici shine abin bai ɗore ba. Ko da yake ba za ka iya raba nakasin abin da yadda aka zo aka yi tsarin cikin gaggawa a lokacin Jonathan ba. Kuma aka yi ƙoƙarin samar da abin ba tare da an yi wider consultation, wato an saka duk wanda ya kamata a ce a cikin zancen, kowa ya kawo irin tunaninsa a ga yadda za a yi. To amma alhamdulillahi, idan ka ɗauki akwai wurare kamar a nan Kano, akwai tsangayar Gwani Ɗan Zarga. Kaga yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zama beneficiaries na wannan tsangayu da gwamnatin Jonathan ta yi. Kuma gashi nan ta haɓaka, an riƙe ta kuma ta ci gaba. Haka idan ka je Gombe, akwai wani Malam Muhammadu Basakkwace wanda shi ma tsangayarsa ta yi tasiri. To amma daga baya yawancin duk waɗancan tsangayu duk sun zama kufai ko kuma an converting ɗinsu an mai da su wasu abubuwa daban. To wannan kaga idan gwamnati ta yi hoɓɓasa, ya kamata a ce al'umma ta tallafa. Musamman in ka kalli na yadda Gomben nan aka yi shi. Shi wannan Malam Muhammadu Basakkwace da aka bashi, saboda ginin kawai ake yi a ba da kuma shi kenan, babu wani tallafi da ya ci gaba da zuwa. To amma duk da haka shi sai ya tara mutane da suke area, ya shawarce su kuma ya sa ɗaliban suka zauna, aka dinga kawo kuma wasu ma daga waje, aka ɗan saka wani ɗan kuɗi wanda za a dinga biya na makaranta wanda bai wuce 1,000 ba lokacin ana tarawa, kuma aka ɗauko aka nemo kayayyakin koya sana'o'i irin su keken ɗinki, irin su yin sabulu, irin su yin mai da sauransu. Kuma sannan aka introducing ɗin numeracy da literacy, wato yaƙi da jahilci ga ɗaliban, yadda za a koya musu turanci da kuma lissafi. Duk ya zama a cikin curricula ɗin ita wannan makarantar ta Malam Muhammadu Basakkwace da ke Gombe. Kafin ka ce me, sai gashi yaran sun iya sana'o'i kuma sannan sun iya ɗan rubutu da karatu, sannan kuma gashi karatun Alƙur'ani. Wanda a hirar da aka yi da shi a BBC ma yana cewar da aka fara wannan tsarin sai ya fuskanci ma yaran sun fi yin hazaƙa wajen shi kansa karatun Ƙur'anin fiye da kafin a fara wannan tsarin nasu. To kaga wannan is a very good initiative wanda aka yi, ya kamata a ce duk waɗannan tsangayoyin kuma dama purpose ɗin da ya kamata a ce duk kowannensu ya ɗauka kenan.
To amma saboda rashin haɗin kai irin na mutane da rashin kula da duk abin da aka ce na gwamnati ne ba a ɗaukar shi da wani muhimmanci, to ya jawo an kashe kuɗin banza, an yi tsangayu sama da kusan guda 60, amma duk sun zama ba su yi wani tasiri ba.
A halin yanzu dai gwamnati na ƙoƙarin ganin cewa ta shigo cikin lamarin ta hanyar zamanantar da tsarin, wanda shi ma masana ke da ra'ayi a kai.
To na jima ina jin bayanai, hakika wannan yunkuri ne mai kyau cewar gwamnati na tunanin ta hukuma don kula da tsangayu da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta, abu ne mai kyau. To amma an samu yunkuri irin waɗannan a baya da yawa waɗanda ba su kai ga gaci ba. Kuma babban matsalar da ake samu shine, na farko dai wani lokacin akan yi tu'ammali ko akan jawo waɗanda ba ahalin abun ba ne a sa su a kai. To in ka ɗauko wanda bai san ciwon abu ba, ko bai san muhimmancin abu ba, ko bai san daɗin abu ba, ka ce kana son ya tafiyan maka da shi, to za ka iya samun matsala. Yawancin wanda ake ja ɗin nan 'yan boko ne masu kishin addini. 'Yan boko ne suna da kishin addini, suna ganin ya kamata kuma ya tafi daidai, don me yaran da za su rinka yawo cikin ragga, don me kaza, don me kaza. Wannan abun abu ne mai kyau, kishin al'umma ne. Amma in ka bashi ka ce ya gyara maka tsarin, ba dole ka samu biyan buƙata, domin shi zai ɗauko wancan tunanin nasa da yake ganin ya kamata kowa ya zauna tas-tas, kuma duk wani abu da za a yi a ƙarshe a samu wani result da za a kai ga neman aiki shi kaza, shi ɗan boko wannan zai ɗora maka. To ba za a sha ba a wannan tsarin. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da ake sake samun matsala shine mu ma muna da matsala daga cikin mu. Akan samu almajiran a ja su, amma sai ya zama in sun je da sun ga duniya sai su manta da gidansu. Da sun ga duniya an fi sami yan kuɗa, sai a manta da asalin ma tsangayar da me take buƙata. Kaga wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, gwamnati kullum takan yunkurin cewar a ɗauki nauyin tsangayin nan ta fuskar malamansu, a ba su albashi, a kaza a kaza. Wannan ba zai yiwu ba. Yawwa, to ai karatunta ma da ta san muhimmancinsa ya kai ta inda ta kai, ai bata iya masa gata ba. Rigima ake yanzu a firamare da sakandare ba ta ki zama daidai. Kaga da duk ɗan bokon da ya je ya zama sanata ko ɗan majalisa ko gwamna, sai da ya je karatun nan na boko wanda shi ne gatansa, shi ya kai shi nan. To shi wannan karatun da shi suka sani ba su iya masa gata ba. To ya zaka ɗauko abin da shi kuma ba naka ba ne ka ce za ka yi masa gata? Nasu ne a matsayinsu na musulmai, amma bai san daɗinsa ba, bai san asalin wato mahimmancinsa ba. Suna kallon ma akwai wani alternative, akwai wani zaɓin bayan shi. To tsakani da Allah, ɗaukan nauyi na tsangayu, ni a fahimta ta ba hanya ce ɓullalliya ba, don ba za a iya ba a ƙasar nan. Kwanakin baya can gwamnatin jihar Kano ta fito da wani tsari cewar Alhamis da Juma'a a je makarantun nan a koyar da su karatun boko. Akwai makarantar mu an kawo allo, an kawo malama, amma tun da aka kawo malaman da allon nan, malama bata dawo ba. Dalili, ta ce tun da aka kawo su babu albashi.
Tambayar anan ita ce, wacce hanya ce iyaye za su iya taimakawa wajen ganin cewa an gyara yanayin almajiranci a Arewa da ma gudunmuwarsu wajen sauya tsarin gabaki ɗaya?
To su iyayen yara ai kamar ba su da ta cewa da yawa a nan. Waɗanda suke ta cewa alarammomi ne, domin su ne suke karɓar yaran nan. Yawanci iyayen yara su suna nan a tarwatsa ne. Sai ka samu Alaramma yana da 'ya'yan mutum 100 a hannunsa. To kaga gwamnati za ta yi mu'amala da mutum 100 ba, da Alaramma za ta yi mu'amala. To da haka ba na ganin wani matsala ta fuskar iyayen yara, domin su dama dai ba ma lallai a gansu ba. In dai ba misali wata doka aka je aka yi aka ce kamar yadda aka taɓa yi a ce kowa mai shi garin su kuka rawa kaza ba, an ne kawai abin da ya. Amma in dai misali din za a yi mu'amala da asalin waɗanda suke abin ne, to alarammomi su ne suke da mu'amala da gwamnati akan wannan harkar. Su ne. Iyayen yara ba za su ki ba. An ce za a kawo taimako zai taimaki yara, iyayen yara ba za su ki ba. Amma iyayen yaran ba kuma ba su amince ba ai, tunda akwai wanda suke ganin kamar duk wani abu har yanzu akwai masu fahimtar cewa duk wani abu daga gwamnati kamar yaudara ce, ko yadda muke faɗa yahudanci ne ko kaza, akwai wannan. Amma dai ni a fahimta ta ma, mu'amalar gwamnati Da iyayen yara akan wannan gabar a dai mu tsangaya, to mu'amalar iyayen yara da gwamnati ma kaɗanci. Alaramma dai shine uban yara. Duk wani tsari da za a yi, to ta kan alaramma zai zo, shi kuma ya ga ya zai iya isar da wannan tsari ga iyayen yara, in wanda zai isar ne, in wanda kuma zai ɗauke shi ne shanye kayansa shi kaɗai, ya shanye kayansa. Amma iyayen yara hakika in an ce ga wata dama ta za a ba 'ya'yansa abinci ko kaza ko kaza, ba za su yi ba.
Hakika almajiranci ya samo asali daga kyakkyawan tushe kamar yadda binciken masana ya samo asali. Kuma kusan duk manyan masana a tarihin Musulunci sun kasance almajirai waɗanda suka kafa sashen ilimi sukutum. Kamar su Ibn Khaldun, wanda ya ƙirƙiro fannin sociology, wato zamantakewa, sai Ibn Rushd, wanda ya haɓaka tsarin falsafa wadda ta yi tasiri a falsafar yammacin Turai a yau. Hakanan irinsu Ibn Sina su ne suka haɓaka ɓangaren likitanci, sai kuma Al-Haytham, wanda shi ne ya samar da cikakken tsarin nazarin kimiyya, baya ga tarin waɗanda suka gina sashen nazarin sararin samaniya irin su Al-Sufi, Fakhruddin Razi da dai sauransu. Sannan a nan kurkusa mun ga yadda Usmanu ɗan Fodiyo, wanda shi ma almajiri ne, ya samar da daular Usmaniya wadda ta yi shekaru 100 tana mulkin da ya haɓaka rayuwar mutane a yammacin Afirka, har lokacin da Turawa suka rushe daular a shekara ta 1903, inda suka kassara tsarin almajiranci. Turawa sun kafa makarantun boko ne waɗanda suka mamaye gurbin makarantun tsangaya a matsayin tsarin da gwamnati ke tallafa domin samar da ma'aikatan gwamnati. Hatta tsarin makarantun kwana na yara tun daga firamare zuwa sakandare zuwa jami'a wanda Turawa suka kawo mana a yau, asalinsu sun kwaikwaye shi ne daga tsarin tsangaya wanda aka fara kafawa a Andalusia, wato ƙasashen Spain da Portugal a yanzu, wanda ya samar da tsarin azuzuwa na kotso, wato naziri, ƙolo, primary, titibiri, sakandare, gardi, undergraduate, malam, graduate, mahiru, master, alaramma, doctorate, gwani, professor, gangaren wanda har yanzu babu shi a zamanance. Shi kansa tsarin yadda ake shirin jami'a, wato etiquette, misali na sanya academic gown da ake sakawa yayin da ake yaye ɗalibai, ya samo asali ne daga alkyabba da rawani wanda malamai irin su Ibn Rushd ke sakawa lokacin koyarwa a jami'o'in Andalusiya, inda Turawa suka kwaikwayo. A taƙaice, lokaci yayi da za a farfaɗo da tsarin tsangaya ta hanyar zamanantar da shi, yadda baya ga samar da ilimin Alkur'ani ya zama wata hanya ta samar da sana'o'i da ababen buƙata na rayuwar al'ummar Arewa tare da haɓaka tattalin arzikin yankin. Wajibi ne iyaye su koma kan tarbiyyar Musulunci ta ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yayensu na ciyarwa, tufatarwa, ilmantarwa da kula da lafiyarsu. Gyaran wannan harka a yanzu matuƙar an haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin iyaye, malamai, al'umma da ma gwamnati, kuma haƙiƙa ƙarƙashin wannan sabuwar hukuma ta almajirai da yaran da ba sa iya zuwa makaranta. Haƙiƙa za mu iya juya akalar almajiranci su zama abin alfaharinmu ta hanyar samar da tsangayu da za su riƙa koyar da ilimin addini na zamani da ma samar da sana'o'i. Arewacin Najeriya shine yanki mafi saurin hayayyafa a duniya, wanda yake da tilin matasa kuma fiye da kowane yanki a duniya, amma kuma waɗanda ba sa da abin yi kuma suka fi kowane yanki na duniya fama da talauci a halin yanzu.